الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه من اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga salatu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin a daura ko wani mako mako ko mako biyu haka. Yau kuma haka Allah kaddari haduwar mu da ku. Idan ba a manta ba, a darasin mu a yau da muka yi alkawali a cikin wannan littafin mai albarka wanda ake kiransa da Kashfu Shubuhat. Ana kiransa Kashfu Shubuhat na Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Kashfu Shubuhat, abin da yake nufi da Kashfu Shubuhat ma'ana yaye shubuha, yaye shubuha. Dan haka ba ta ɓata lokaci ba, shi wannan malamin sananne ne gurin dukkanin wani ɗalibin ilimi, ba sai an yawaita bayani a kansa ba. Sai dai abun wata rana yana ɗan rikicewa. Akwai Muhammad bin Abdul Wahhab na Saudiya, akwai kuma wancan, akwai wancan Bakhawarijin, shi ma ana cewa Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ya bata addini, ya rusar da tauhidi na Morocco ba. To dan ana garwa tsakaninsu a ce Muhammad bin Abdul Wahhab, akwai wancan shi Bakhawarijin, akwai kuma wancan Basalafin na Saudiya. Shine mai wannan littafin. Qala rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim, i'lam rahimakallah. Malam yake cewa i'lam, ka sani, rahimakallah, Allah shigar da kai a cikin rahamarsa, anna tauhida, shi abin da ake ce ma tauhidi shine ifradullah, kaɗaita Allah subhanahu wataala, bil ibada, ta fuskar ibada. Duk wani dangin ibada da nau'in ibada ka yi imani a matsayinka na musulmi, ba a danganta shi ga wani sai ga Allah, na zuciya da na furuci na baki da na gaban gangan jiki gaba ɗaya ana kore shi akan kowa, a tabbatar da shi ga Allah. Wannan shine saƙon da la ilaha illallah take ɗauke da shi. Kenan la ilaha, duk wani dangin bauta kore shi ake, illallah a tabbatar da shi ga Allah. Wannan shine tushen addininka na musulunci, ɗan uwa musulmi. Kuma abin da wannan kalmar da kake furta ta la ilaha illallah, abin da ta kunsa tabbatar, korewa da tabbatarwa. Ka kore duk wani dangin ibada ga wani wanda ba Allah, ka tabbatar da ibadun, ka tsare su ga Allah. Kamar misalin rantsuwa, kaga ibada ce, da ita da sallah da azumi duk ɗaya ne, ba a yin su ga wani sai ga Allah, ba a rantse da wani sai ga Allah, ba a tuntuɓe, idan an yi tuntuɓe ba a kama sunan wani sai Allah subhanahu wa ta'ala. In za a zauna ba za a kama sunan wani sai sunan Allah. Duk wannan dangin ibada ne wanda dole ne a tsare su ga Allah. A haka imaninka zai samu kafuwa, zai samu gindin zama. Malam ya ce wa huwa dinin rusul, wannan kuma shine addinin da manzanni suka zo su karantar da al'umma. Arsalahum Allah bihi ila ibadihi, wanda Allah a dalilin haka din Allah ya turo manzanni don su karantar da mutane wannan gabar mai muhimmanci. Fa awwalahum Nuhun alaihi salam, farkon manzanni shine annabi Nuhu. To wani dan bid'a da yake dan uwa musulmi ba alheri ba ne ga zukatansu, kullum suna son su ci gyaran mutum. Yazo yake raddi ma Muhammad bin Abdul Wahhab, yake cewa kaga yayi inkarin annabtar annabi Adam, dan ya ce farkon manzannin Allah shine Nuhu, kuma Adam ne. Adam annabi ne ba rasul ba ne. Kaga hauka. Abin ka tsaya ka fahimci lamarin yanda yake nan mala abin da yake awwalur rusul shine wa? Nuh ne. Adam ba rasul ba ne, nabi ne, nabi ne. Arsalahu Allahu ila qaumihi, Allah ya turo shi zuwa ga mutanensa, lamma ghalaw fi salihin, da suka wuce gona da iri a cikin salihan bayi, suka ɗarsa ma tunaninsu cewa su ba su da matsayin da za su je kai tsaye a gun Allah, sai sun bi kan bayan Allah nagari don su kusanta su, za su yi kamun kafa da su. To haka ɗin kamanta Allah ne da mutum, kuma kamanta Allah da mutum kafirci ne. A dalilin wannan shirkar sai Allah ya turo manzanni su karantar da mutane tsantsar addini. An gane, ka a kama kafar wani a bi ta kan wani a ce za a je gun Allah, lala, wannan kuskure ne. Mutum ake ma haka. Yanzu kai shugaba idan zaka je gunsa, kai tsaye zaka je?
Sai ka bi ta kan waɗanda suke da kusanci da kuma ba. To wannan mutum ake ma haka, ba a ma Allah haka. Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, bai ce ku kama mi kafar manzo sai ya kusanta ku gare ni. Wannan shirka ne, kamanta Allah ne da wani. An gane? Ba a ce wannan su masu albarka ne, za mu kamun kafa da dan su kusanta mu ga Allah, haka shirka ne. Dan albarka nau'i ne, ma'ana dangi na ibada, ba a neman sa ga kowa sai ga Allah. Albaraka annabi ce min Allah. Kuma haka ana cikin tafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin nan akwai wasu wanda sabon musulunta ne, ba su jima suka musulunta ba. Da suka zo ga arna suna ratayin takubban su akan wata itaciya, sai suka ce ij'al lana zatu anwat, mu ma ya manzon Allah ka sanya muna irin wannan itacen, za mu rata takubban mu dan su yi kaifi, su yi albarka. Sai annabi ya ce Allahu akbar, qultum kama qalat banu isra'il Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kaga annabi ya nuna musu cewa haka din bautar itaciyar ne, dan an nemi albarka da gunta, kuma ba a neman albarka da gun kowa sai da gun Allah subhanahu wataala. Kaga suka ce mi ka sanya mana irin wannan itaciyar mu murata ta kubban mu, ko ba ka ba? Sai ya ce musu mi qultum kama qalat banu isra'il Musa, kun faɗi abin da banu Isra'il suka ce ma Musa. Me suka ce da shi? Ij'al lana ilahan, mu ma ka sanya mana abin bauta mana wanda muke neman sa'a da farin jini da albarka da gunsa. Annabi ya nuna musu haka din kafirci ne, ba a neman wannan da gun kowa sai mi da gun Allah subhanahu wataala. In kana son albarka to ka bi abin da Alqur'ani ya ce, ka yi ƙoƙarin kaɗaita Allah subhanahu wataala, nisantar abin da Allah baya so, yawaita da'a ga Allah, a haka za ka samu albarka. Amma ka bi ta kan wani salihi, to wannan ɗan uwa musulmi ka bar albarka baya ka yi gaba. To mutane da suka auku a cikin irin wannan bala'in, sai Allah ya turo manzanni don su karantar da mutane addininsu. To akwai wasu salihai guda biyar, wadda kaga wadda babban malami ne wanda yana karantar da al'umma, sai da ya rasu suka yi bakin ciki a kansa. Da kuma Suwa, shi ma babban malami ne, wa Yaghus, shi ma babban malami ne, wa Ya'uqa wa Nasra, duk malamai ne malam, manya manyan malamai ne na zamanin Annabi Nuhu. To da suka zo suna karantar da al'umma, ba a mai da hankali zuwa ga karatun ba. Da suka rasu, Allah ya jarrabe al'umma a ranar ɗaya suka rasu. Da suka rasu sai al'umman suka yi bakin ciki a kansu. Da suka yi bakin ciki suka ce to a yi mitin mana a tattauna. Da aka yi mitin sai aljani ya shiga siffar wanda dattijo mai farin gemu haka ya zo ya zauna shi ma a gefe. Ana ta tattauna, ana ta tattauna, sai a ƙarshe daga hannu, ina da shawara. Aka ce mai shawararka? Ya ce to yanzu har yanzu ba a samu bakin zare ba, yanda za a yi a kakkafa hotunansu, a samu wanda iya zane, sai wanda ya san wadda ya zo ya kera muku wadda a bangon masallaci da Suwa da ya kusa gabaki ɗaya a zane su akan bangon masallaci. Haka ɗin zai ba ku ƙarfin ba za ku manta ibadu ba. Ashe shi yana da wata manufa mal ai gabaki ɗaya da yake jahilai ne mal, suka ce kaga ra'ayin dattijan shine ra'ayi, a tashi aje a neman mai zane a kawo shi. Aka ɗauko shi aka ashe shi har ma ya cimma gurinsa. Ya san waɗannan jahilai ne ba sa ya karantar da mutane addini. Suna rasuwa yan baya idan suka tashi za a ci babu Allah, waɗannan su ne Allah, iyayenku da kakanninku waɗannan suke bauta ba. Kaga ya cimma gurinsa mal, ya haƙaƙa min muradinsa. To ta haka shirka yawa kana aka ma Allah kishiya, sai Allah ya turo manzanni don su karantar da mutane addininsu na gaske malam, ba wanda aka garwaya shi ba. Allah samu gane. Ya ce wa akhirar rusul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen annaba kuma ƙarshen manzanni shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa allazi kassara suwar haula as-salihin, shine wanda ya zo ya kakkarya waɗannan hotunan salihan da aka zana su tun wancan zamanin. Don saboda a ƙarshe iska, ma'ana da aka yi ruwan tufana da aka Yi wannan ruwa mai ɗimbin yawa da iskan nan wanda ta halakar da mutanen Annabi Nuhu, sai ta ɗauko wannan gumakan ta kawo su wajen ɓangaren Saudiya, ƙasa ya binne su. A ƙarshe wani ana ce da shi Umar bin Luhai da ya zo wannan yankin, sai shaidan ya sa mai a tunaninsa gumakan nan suna nan abun ne, ka je ka ɗauko su ka kawo su su zamanto abin bauta ga mutane. Sai aka ɗauko su aka kawo su a Ka'aba, aka sanya su ana bautar su, har manzon Allah da ya zo shi ya kakkarya wa'annan gumakar aka yi waje da su. Allah samu gani. Malam kuma ya ce arsalahu ila qaumin, Allah ya turo manzon Allah ne zuwa ga mutane ya ta'abbadun, wanda suke bautar Allah, wa yuhajjuna, suna hajji, wa yatasaddaqun, suna sadaka daga dukiyansu, wa yazkuruna Allah kasiran, kuma suna ambaton Allah ambaton mai dimbin yawa. Walakinnahum, amma illarsu, yaj'aluna ba'd al-makhluqat wasa'id. An gane? Kaga su waɗancan suna bauta fa, suna bauta, suna bautar Allah, suna kuma bauta mami ma gumaka, ba su kaɗaita Allah, shine illarsu. Don haka bautar ka, ko da kana bautar Allah, inda ba kaɗaita Allah ba, bai da amfani, bai da amfani. Yanda kai imani babu mai kashewa, mai rayarwa, amfana, cutarwa, canza yanayi, sai wa? Sai Allah. Haka ɗan uwa musulmi, dole kai imani Allah shi kaɗai ta fuskar bauta. Da zaran ka bauta mishi kuma ka haɗa da wani, to kamar ka ce akwai Allah biyu ne, kamar ka ƙudurce min akwai wani wanda zai iya kashewa, rayarwa, amfanarwa, cutarwa. An gane? To abin da ya ɗaure musu kai, su ba sa inkarin bautar Allah, amma suka ce a kaɗaita Allah ta fuskar bauta. Suka ce ai mu mun yi imani Allah shine mai kashewa, mai rayarwa, mai amfani, mai cutarwa, mai canza yanayi. Su a aƙida su wannan shine tsantsar tauhidi. Annabi kuma ya nuna musu wannan ɓangaren tauhidi, wannan tauhidin hatta arnawa sun yi imani da haka. Amma abin da ake so da kai musulmi, ɓangaren ibada, bautan nan ita ce ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, kasance ita tushen addininka. Amma cewa Allah shine mai kashewa, mai rayarwa, wannan arnawa sun yi imani da haka. Abin da ya ɗaure musu kai, su sun ɗauki cewa tauhidi shine mai kaɗaita Allah ta fuskar halitta da arzutawa, da kayi imani Allah shine mai cutarwa, mai amfanarwa, wannan shine tsagwaron tauhidi. A ga abin da ya ɗaure musu kai su ma wa'ancan. An gane? To yanzu ma za ga mutanen mu da yawa haka suke malam. Ta suke kaɗaita Allah ta fuskar ayyukansa, kashewa, rayarwa, wannan shine imani. La la ɗan musulmi, wannan hatta arna sun yi imani da haka, amma bai shigar da su a musulunci ba. Walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqat, amma matsalarsu sun riƙi wasu halittu wasa'id a matsayin tsani tsakaninsu da Allah. Suka ce mu ba mu kai matsayin da za mu kai gun Allah kai tsaye ba, dole sai mun bi ta kan waɗannan mutanen sai mu je gurin Allah, su za su kusanta mu. Allah kuma ya nuna musu haka ɗin kafirci ne fa, kamanta Allah da mutum ne, ba a yin haka. An gane? Wannan munan zato ne game da Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquluna nuridu minhum at-taqarrub, mu dai abin da muke so ba bauta musu muke ba, ba mu ce suna kashewa ba, ba mu ce suna rayarwa ba, ba mu ce suna canza yanayi ba, ba mu ce suna iya amfanarwa ko suna iya cutarwa. Abin da muke so da su, su kusanta mu ne ga Allah. Mun yi kamun kafa dan su kusanta mu ga Allah, shine kawai. Mu ba mu ce su suna kashewa ba, suna cutarwa, suna amfana. Kaga abin da daure musu kai ba. Yaqul nuridu minhum at-taqarrub ila Allah, kurun abin da muke son su kusanta mu ga Allah, dan haka za mu yi kamun kafa da su. Wa nuridu shafa'atahum indahu, a gobe idan muka je kiyama ma su za su shiga gaba su ce ya Allah, wa'annan mutanen sun san da mu, ta kanmu suka bi, don haka don a cece su. Kuma ceto haƙƙin Allah ne, ba a neman sa gun kowa sai da gun Allah. In dai kana son ka samu ceton annaba da mala'iku, to ka bauta ma Allah, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? Dan Allah ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Allah ce ka duba taron mala'ikun da suke cikin sammai gaba ki ɗayan su mana, babu wanda isa ya cece wani cikin halittu sai bayan izinin Allah da yardar Allah. Allah kuma ba zai ba da izini ba Ba zai yarda ba da wanda ya nemi ceto ta kan wani ba kai tsaye jagunsa ba, ba kai ba ceto. In dai kana son ceto, to yi ƙoƙarin kaɗaita Allah. An gane? Kaɗaita Allah ta fuskar bauta. Ko da an je kiyama, idan kana da kurakuran da za su kai ka kwarin jahannama, Allah zai kimtsama annaba da mala'iku a cece ka, sai su roƙi Allah. Amma idan ka nemi ceton gurin wani wanda ba Allah, kace ta kansa zambi, dan in muka yi ido huɗu ya san da ni, to dan wa musulmi, ka rasa ceton. Dan haka din shirka. Mislul mala'ika, makamancin mala'iku, suka ce za mu bi ta kansu don su cece mu a gobe. Wa Isa wa Maryam wa unas ghairihim min as-salihin, da makamancin su cikin salihan bai, suke ce wannan mutane masu albarka suke da alaka mai kyau game da Allah. Don haka idan muka bi ta kansu, mu za mu samu alaka mai kyau game da Allah subhanahu wa ta'ala. Da suka auku a cikin irin wannan shirkan, fa ba'asa Allahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yujaddidu lahum din abihim Ibrahim. Sai Allah ya turo manzon Allah dan ya jaddada musu addinin da Annabi Ibrahim ya karantar, dan sun kauce ma gaskiya, sun bar gaskiya, sun ɗora kansu akan wani abin da ba shi ba ne, suna da wace kaza addini ne, ashe ba addini ba ne. Wa yukhbiruhum, ya sanar da su cewa anna hadha at-taqarrub, irin wannan kusancin da irin wannan kamun kafa, ku bi ta kan wasu salihai, da irin wannan aƙidar, an gane, mahdun haqqullah, wannan tsantsar haƙƙin Allah ne, ba a yin sa ga wani, ba a bi ta kan wani a ce a je gun Allah, a'a, kai tsaye ake tafiya gurin Allah, ba a ce zan bi ta kan wani. La yuslih minhu shay'un, ba zai taɓa dacewa ba irin wannan kaskantar da kai da kamun kafa, ba zai taɓa dacewa ba ga wani. La li malakin muqarrab, hatta mala'ika wanda yake da kusanta ga Allah, ɗan gatar Allah, bai da wannan matsayi. In ka kama kafarsa sai dai ka rushe mana, ka tsinci kanka a kwarin jahannama. Wala li nabiyyin mursal, haka annabi ma'aiki bai da wannan damar. Fadlan an ghairihima, balantana wanda suke ƙasa da annaba, ina suke mana? To annaba da mala'ikun ba su da wannan matsayin mala, wanda suke ƙasa da su akwai labarin su ne? Ba labarin su. Wa illa fa haula al mushrikun, malan ya ce wa illa wa'annan mushrikai wanda suka hada Allah da wani, muqirrun, sun tabbatar fa, yashhaduna, sun shaida cewa anna Allah huwal khaliqur raziq, Allah shine mai kashewa, Allah shine mai halitta, shine mai arzuta, wahdahu la sharika lahu, babu wanda ke mai tarayya ga wannan fannin. Wa annahu la yarzuq, ba mai arzuta, illa huwa, wala yuhyi, ba mai rayarwa sai Allah, wala yumit, ba mai kashewa sai Allah, wala yudabbiru al-amr, ba mai canza yanayi, ya kawo ruwa ya fitar, ya kawo iska, ya kawo sanyi, ya kawo zahi, illa huwa, sai Allah. Dukkan sauran ayyukan Allah ne. Wannan wa yake ci haka? Mushrikai suke ci haka. An gane? Wa anna jami'a as-samawati as-sab'a, duk samman bakwai, wa man fihinna, da halittun da suke ciki baki ɗaya. An gane? Wal ardina as-sab'a, da kasan guda bakwai da duk wanda yake ciki, wa man fiha kulluhum abidahu, dukkaninsu mu mun yi imani cewa bayin Allah ne. Wa tahta tasarrufihi, suna ƙarƙashin tasarrufin Allah, sai yanda Allah ya yi da su. Wa qahrihi, suna kuma a ƙarƙashin ikon Allah, sai yanda Allah ya yi da su. A ga mushrikai suka ce to wannan shine tsantsar tauhidi, mu tun da muna akan wannan, wannan shine tauhidi. In mutum ya tabbatar da shi, to shine wanda kaɗai ta Allah 100% a tunanin su fa mal, a tunanin su mal. To galibin mutanen mai suna da wannan tunanin, don haka za ga suna sallah, suna azumi, amma baya hana su nemi albarkar wani, ko ba ka ba? Can mutum ne mai albarka, ko su nemi albarkar aradu, idan ta faɗi wani sai ya ɗauka ya sa a ruwa ya sha. Kafirci ne wannan ma. Dan albarka ba a neman ta da sa'a, ba a neman daga gun kowa sai da gunwa Allah. Farin jini ba a neman sa da gun kowa sai ma ko ayar Qur'ani idan ka rubuta wa alqaitu alayka muhabbatan minni kasha, dan wata ta soka ko dan min wata ta sha dan wani ya so ta ba, kun kafirce ma Allah. Dan wannan ba a neman sa da gun kowa sai da gun Allah subhanahu wataala. A ga yau mutane sun jahilci tushen addinin su malam. Dan haka malam kullum za ga fitinar safiya daban, fitinar da mace daban. An jahilci addinin malam, tushen an rasa shi malam.
Malam ya ce fa iza aratta dalil ala anna haula al mushrikin, idan kana son dalili akan cewa wa'annan mushrikan allazina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya yaƙe su, yashhaduna lillahi hadhihi shahada, sun tabbatar ma Allah da wannan matsayin na cewa ba mai kashewa da rayarwa da amfanarwa sai Allah. Faqra qawlahu, ka karanta fadar Allah, qul man yarzuqukum minas sama, su Abu Jahal, Abu Lahab, Allah ce da zaka ce da su wa yake arzuta ku daga sama da ƙasa, amman yamliku sam'a wal absar, wa yake mallakar jinku da ganinku, wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa yake fitar da raye daga cikin matacce, ya fitar da matacce daga cikin raye, wa man yudabbiru al-amr, wa yake canza yanayi, fa sayaquluna Allah, za su ce ba mai yin sa sai Allah. To kai musulmi dan ka tabbatar da haka din ka aza wai kai wani gwaninta ne, har yanzu baka san addini ba da sauran kamalan. Dan wannan da mahaukatan da masu hankalin duk sun yi tarayya a ciki, babu wanda yake inkarin wannan abu. Kamar idan aka ce maka shin ɗaya rabin biyu ne, akwai mai inkarin haka? Wani zai zace maka to ni na samu ilimi, na san ɗaya rabin biyu ne. Wannan ilimi ne shirme kawai, ai ɗaya rabin biyu ne, ko ba ka ba? Akwai wani wanda ya taɓa tambaya ce malam ya ɗaya rabin biyu, na ce la ilaha illallah, ya zan kwatanta maka abin da yake a fili, na kwatanta maka zan shigar da shi duhu, sai ban san zan kwatanta maka. Yanzu wannan ba biyu ba ne, wannan ba rabin ɗaya ba ne, rabin biyu ne, ko ba ka ba? Rabin biyu ne. To wake musun wannan abu? Ha? Kawai mutanen sun san da cewa an yi ruwa, ka zo kana ta ce an yi ruwa yau, an yi ruwa, za a ɗauki mahaukaci malam. To abin da duk mutane sun yi ijma'i baya buƙatar maka maimaita shi. Da haka ko ta tsohuwa ta rana Imam Razi, wani ɗan filozofi na haka wanda galibi ya mai da lamarinsa wajen falasifa, yana karanta littafansu sosai. Ya huto daga garin su malam yana tafiya, ga dawakai an cika su da kaya da abin ado, ana tafiya a bayansa ana bin sa, shi yana a gaba. Wata tsohuwa daga ƙauye wata leko ta ce to wannan fa waye wannan kuma? Sai aka ce mata wannan shine mutumin da ya tabbatar da dalilai ɗaya bayan ɗaya na cewa duniyar nan fa akwai wanda ya duniyar. Sai ta tsora hannu a ka ta ce la ilaha illallah. Cewa duniya akwai wanda yi ta yana buƙatar dalili. Ta ce ku bincike mutumin ku, shakku dubu gare shi. Wannan abu a ƙarshe yake a tunanin mutum ya ce cewa Allah ya duniya yana buƙatar dalili, wai shi ya ka dalili ɗaya bayan ɗaya har dubu na cewa duniyar na Allah ya yi ta. La ilaha illallah. Kamar kai ne yanzu idan ka ga ruwa akan an ɗora ruwa akan wuta, sai ka zo kana ta ka dalilai fa, wannan ba ita ɗora kanta ba, mutum ne ɗora ta. Dalili har dubu ka kawo, ta kake kai wani abu. Tsohuwa ta ce to ku bincike shakku dubu gare cewa Allah mai kashe mai rara, wanda bukatan dalili baya bukatan dalili. Duk da mahaukatan da masu hankalin sun yi ijma'i, sun yi ittifaqin cewa ba mai yin haka sai Allah. Ta yana amfanin su ka zo gurin mutane kana ta karra musu tauhidin rububiyya, bai da amfani malam. Ka karantar da tauhidin ibada, kaɗai ta ibada ga Allah. Wannan ce gwagwarmaya ta faru tsakanin annaba da mutanen su malam. A karantar da su wannan gabar ita ce mai muhimmanci malam. Annaba ba su zo don duniya don su karantar da mutane cewa Allah shine mai kashewa mai lala. Sun zo don su karantar da su babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Haka ɗin yana buƙatar ka san me dangin bauta, an gane, na zuciya da na furuci na baki da na gaban gangan jiki ɗan wa musulmi. Allah samu gane. Malam kuma ya ce Allah ya ce qul limanil ardu wa man fiha, arna da zaka ce musu da ƙasar da wanda yake cikin ƙasar duk mallakar waye? In kuntum ta'lamu, idan kun sani, sai yaquluna lillah, na Allah ne. Qul afala tadhakkarun, shin haka bai ishe ku wa'azi ba? Kai da ka tabbatar da cewa ƙasar nan da samman ba wanda ya samar da ita sai Allah. Idan aka ce maka akwai wani wanda zaka ce wannan ka haukace. To dan Allah malam, wannan bai ishe ka wa'azi ba ka ce ta ɓangaren bautan ma tun da nan ya kaɗaitu ba, to ta wancan ɓangaren ma dole ne in dai da hankali ka kaɗaita shi, ko ba ka? Kai yanzu zaka tambaye ka waye sama, kace Allah shi kaɗai, na ce a'a akwai wani, kace a'a, kai wannan ka haukace, ko ba ka? To dan Allah idan da hankali malam, cewa Allah shine mai kashewa mai rayarwa shi kaɗai, ba wanda mai tarayya, wanda ya samar da sammai, haka bai ishe ka ba da Allah ka hankalta ka tabbatar da wancan ɓangaren mutum da nan ya keɓanta, wancan ɓangaren ma in dai da hankali Bai halitta a haɗa shi da wani ba. To me ya ɗaura musu kai mal? Ha? Qul man rabbus samawati as-sab'i, kace da su wa ubangijin sammai guda bakwai da ubangijin al'arshi mai girma? Sai yaquluna lillah, za su ce Allah ne, babu wani tare da. Qul afala tattaqun, haka shin bai ishe ku takwa ba? In dai da hankali dan uwa musulmi, kai da ka tabbatar da cewa babu mai yin kaza mai yin kaza sai Allah shi kadai, to haka bai ishe ka wa'azi ba ka tabbatar da wancan ɓangaren ma ba wanda ya cancanta sai shi kadai? Wa ghairu zalika min al-aya, da makamancin irin wannan ayoyin wanda sun tabbatar da mushrikai sun tabbatar da wannan gabar ga Allah. Dan haka kai musulmi kaka zo ka ɓata lokaci akan wannan, wai haka sai ka nemi wai dalilai na cewa akwai Allah. Haba dan wa musulmi, na ɓata lokaci ne. Malam ya ce fa iza tahaqqaqta annahum muqirruna bi hadha, idan ka tabbatar da cewa su arna sun tabbatar da wannan ɓangaren, walam yudkhilhum fi tauhid, bai shigar da su a cikin tauhidi ba, alladhi da'ahum ilaihi rasulullah sallallahu, wanda manzon Allah ya kira su zuwa gare shi. Manzon Allah bai zo ba dan ya kira wannan ce Allah shine mai kashe mai la. Wannan abun ne malam a ƙarshe cikin tunanin kowa da mahaukatan da masu hankalin duk malam sun yi iman da haka din. Ba da amfani a zo kuma a jaddada musu abin da suka sani. Kamar mutum ne yana tsaye kace mashi tashi, tashi ka tsaya, ha, tashi ka tsaya. Mutum yana kwance kace mashi mi, ba ma'ana ko ba ka ba. Allah sa mu gane. Ha, la, nan bai kawo ta malam. Qul man biyadihi, duka ay hujjoji na wannan. Qul man biyadihi malakutu ba. Na'am, na'am, malakutu samawa, qul man biyadihi malakutu kulli shay, ma'ana mallakar komi da komi ga hannun wa take, wa yake sarrafa su? Komi mulki na Allah ne, ko ba ka ba? Allah ke sarrafa yanda ya ga dama. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, Allah kuma yana karewa, ba isa a kare wani daga shi ba. Yanzu Allah idan ya tashi dukar wani ko ya tashi rusar da wata ƙasa, waye sai kare? Ba wanda ya sai kare. Kaga sun yi iman da haka, su ma sun yi iman da haka. Aka ce musu gumakan ku sa ya karewa? In Allah ya tashi rusar da ƙasar ku, gumakan ku suka ci a'a, wannan Allah ya keɓanta da wannan. An gane kenan. In kuntum ta'lamun fa sayaquluna lillah. Qul fa anna tusharun. To me ya sihirce ku? Me ya ɓadda tunaninku? Kai da kai iman da haka, me ya ɓadda tunaninka? Wannan ɓangaren ka kaɗe ta Allah, to ya aka tunaninka ya ɓace wancan ɓangaren ba kaɗe ta Allah? Dan haka Allah ce fa anna tusharun, ma'ana me ya tsafe ku, me ya ɓadda tunaninku? Kai da kai iman da cewa idan Allah yana son ya rusar da wa'annan gumakan da garuruwanku da ƙasan duk ya shafe ta, babu wanda isa ya kare. Shi yana ba da kariya, ba isa a kare wani daga shi ba. Idan kun iman da haka, to wancan ɓangaren ma in dai da hankalinku ba hankalinku ya gushe ba, an tsafe ku ba, dole ne ku tabbatar da haka. Dan an tsafe ka kasance mahaukaci, Allah ya ɗauki alƙalami a kanka. To in dai da hankali, ka tabbatar ma Allah da wannan ɓangaren. Allah samu gani. Na'am, ya ce na'am, wa arafta anta tauhid. Malam ya ce idan ka tabbatar da cewa sun tabbatar da haka ɗin, amma haka ɗin bai shigar da su cikin addini ba. Wa arafta anta tauhid, kai kuma ka fahimci mi abin da ake ce ma tauhidul ibada alladhi jahaduhu, wanda suka yi inkarin sa. An gane kuma me suka yi inkarin? Tauhidul ibada, ko ba ka ba? Kaɗaita Allah ta fuskar ibada shine abin da bai kwanta musu a rai ba. Suka ce za mu bauta ma Allah, wa'ancan ma za mu bauta musu. Alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamana al-i'tiqad. An gane, mushrikai suna kiransa a zamanin mu al-i'tiqad. Alladhi yusammihi, ma'ana Muhammad bin Abdul Wahhab yake ce mushrikun a zamanin suna kiran wannan lamarin i'tiqad. An gane. Na'am. Kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara, kuma sun kasance su wannan mushrikan suna bautar ma Allah, suna kiran Allah dare da rana. Bal su sun fi ma mutanen mu na yanzu. Kaga su idan suka shiga a cikin wani yanayi na tsanani ba, to a nan kaɗai ta Allah ke, ba a kama sunan kowa sai Allah. Idan ana gida ana cikin zaman lafiya, Za su kama sunan Allah, su kama sunan wa'ancan ma, su kama sunan Annabi Isa, su kama sunan mala'iku. Idan ana zama hankali lami lafiya. Amma idan aka shiga jirgin ruwa, idan igiyar ruwa fara wasa da su, sai su bar kowa, sai su riƙi Allah. Haka Allah ce: wa idza ghashiyahum mawjun ha kazzulali da'aw Allah mukhlisina. Mu namu yau idan suka faɗi cikin yau ne za a yi shirka. Kaga wancan sun fi mu, ko ba ka ba? Su idan aka shiga tsanani malam, kaɗe ta Allah ake. Mu namu idan aka shiga tsanani yanzu ne malam, idan lange-lange ta fara kwanta zaka ji ha shirka kala-kala malam. Ha sai Allah ya jarrabe ku malam, dan ya kasan shi jarraba daga Allah. Ta kwanta kur an kama sunan Shehu, sai ga ta da daidai. Jarraba daga Allah. Dan wanda Allah ya kaddare ya je wuta, dole sai ya je. Yanzu rikicin malaman sunna, wannan malami ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Wallahi in ba Allah subhanahu wa ya ma gidan dogo ba, ka gano inda aka dosa, su za su kai ka wuta. Wallahi malam, dan irin wannan hatta sahabbai sun yi fama da irin wannan. Amma wanda ya fahimci sunna 100% haka din ba zai rikitar da shi ba, ba zai rikitar da shi ba. Malikun a zamaninsa, wallahi manya manyan malamai suka ce in ba a kashe Malikun ba, addinin nan ba zai miƙe ba. Mu yanzu cikin Ahlus sunna mu kun ga wani ce a kashe malam wani, ku ce ku na baki ne ba. To waɗancan har duka ta faru tsakan aka kashe na kashewa ma malam. Amma wanda suka fahimci inda aka dosa mal, abun ya ƙara masa ƙarfin imani, suka zauna kan abu daren dakan mal. Dan mutane ba mala'iku ba ne, ko ba ka? Amma wanda bai fahimci addini ba, wanda Allah ya kaddari ya je wuta ba, to wannan rikicin malaman sunna shi zai ƙara waje da shi, sai ya watsi da sunnar magaba ɗaya, ce to kaga sun fara rikici, to sunnar ba gaskiya ba ce. To Allah tun yayi duniya malam, in dai ilimi ya zo dole sai an samu saɓani. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Wannan sunna ta Allah malam. In kaga ba a saɓani, an dunkule guri ɗaya, to babu ilimi, jahilci ne. Allah ce: walaqad bawwa'na bani Isra'il mubawwa'a sidqin wa razaqnahum min at-tayyibat. Allah ce mun arzar da su daɗaɗan ababe, mun yalwata musu, fa makhtalafu, ba a taɓa jin saɓanin su ba. Fa makhtalafu hatta ja'ahum al-ilm. Ilimi da ya zo aka fara saɓani, aka fara saɓani, saɓani, hatta sahabbai sun yi saɓani, har kashe kashe faru tsakanin su malam. Ha, to yau za ka gani abin da malaman sunna suke, wannan jarraba ce daga Allah, jarraba daga Allah. Wannan zai karantar da kai duk wanda Allah ya kaddara ta wutar jahannama fa, duk bayanin da zaka mishi sai ya bi hanyar nan ya faɗa kwarin jahannama, bayan da aka iya. Allah samu gani. Yace kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara, sun kasance suna bauta ma Allah dare da rana. An gane? Amma illarsu, summa minhum man yad'u al-mala'ika, suna bautar Allah, kuma daga cikinsu akwai wanda suke kamun kafa da mala'iku. Suka ce ai wannan su ma halittu ne tsarkakakku, don haka bari mu bi ta hanyarsu. Kuma jarraba daga Allah, ka taroƙin Allah, Allah bai biya maka bukatunka ba, sai ran da ka kama mala'ika Jibril sai Allah biya maka bukatunka, dan jarraba daga Allah. Yanzu wani zai ce maka ai wani da aka kai shi gurin wancan mutumin ake kuna ce boka ne, ai ya warke. Haba dan wa musulmi, ina hankalinka yake? Ha? Shi shedan dama gurinsa yana son ya wayi gari ya gami duk an bar addini, an koma jahiliya. To in ya shiga jikin mutum, za ga a ta karatun Qur'an bai huta ba. Ran da za a je gurin wancan wanda ake kiransa malamin ya yi haɗe-haɗe, to shaidan mala yana ganin sa malam da ya shirka da Allah, shi ya gama biyan bukatunsa. Da malamin ya shirka da Allah, zai ce to nan mun ci nasara, kurin zai fita. Ka san su ma ɗan aike ne, idan aka fidda su hanyar ruqiyya malam, an gane haka, in an ci nasara a kansu, idan suka je babban zai sa a dake su duka ta tsiya malam, su sha kashi da maza ka koma wace ka dawo. Amma idan aka yi shirka, babbar bukatan ta biya, zai fita yana cikin murna, zai je gurin babban fa ya ce fa mun ci nasara, nasarar mai kaza da kaza. A to kai yanzu gaban da ba za a saka aiki ba, kai na hannun dama ne, zamna wannan ɓangaren, abin da kai wannan dubunnai ba su yi shi ba, kai a gaban an ɗauke maka nauyin gaba ki ɗaya. Sai mutum ya ruɗe mana.
Ya mutum ya rude ya je gurin tsafi kuma sai ga bukatan ta biya. Amma shi shedan an yi shirka da Allah zai gudu ya fita ya bar mutumin. Dan haka kakkurudu malam ta wannan ɓangaren, wai mutum ya ce ai abin da aka yi an ci nasara, an ci nasara shi ke nuna ce abin gaskiya ne, tsahi gaskiya ne, yana tasiri ko bai tasiri? Kafirci na amma yana tasiri a tsafi. Allah samu gani. Malam ya ce kuma li ajli salahihim, ma'ana suna kamun kafa da mala'iku saboda nagartan da mala'iku suke da a gurin Allah, wa qurbihim min Allah, da kusanta su zuwa ga Allah, li yashfa'u lahu, an gane, dan su cece su a gun Allah. Kaga sun kamanta Allah da mutum a ko ba ka ba? Yanzu idan ka san waɗanda suke da alaka da oga, akwai wani oga mai kuɗi malam, yaran sa suke da alaka na kud da kud. Akwai cikin yaransa wanda idan ya ce oga ga abin da za a yi, zartarwa zai yi. To dan wa musulmi, in ka samu alaka da shi malam, ha ya kake ji malam? Bukatunka sun gama biya. To haka suke son su ma Allah, kuma haka shirka ne, kamanta Allah ne da mutum, ba a ma Allah haka. Aw yad'u rajulan salihan, ko ya roki wani mutum nagari, mislul Lat. Lat ka san wani bawa nagari wanda yake dama ma mutane abinci idan suka je Makka, ya haɗa musu irin wannan abincin da ake haɗa shi da dabino, sai ya taraba mahajjanta su ci. Da ya mutu sai suka duku a kan kabarin, suka ce wannan mutum ne na Allah mai albarka ne. Da yana nan makaga kyautarsa ta zama a ruwan dare ga duniya, da haka yana da alaka mai kyau game da Allah, bari mu bi ta kansa ya kusanta mu ga Allah. Sai suka kama kafan Lat. Aw nabiyya misl Isa, ko su yi kamun kafa da annabi kamar Annabi Isa. Mutanen da suka yi kamun kafa, Allah ya ce kana ya akula na ta'am, da shi da ma'aifiyarsa dukkan su mabukata ne, mabukata ne. Kenan ku bi wanda mi ku bauta ma wanda baya da buƙata, wa huwa yut'im wala yut'am. Amma mabukata dan wa musulmi, wannan rungumanni ne mi mu faɗi gaba ɗaya, da'afa talib wal matlub. Allah samu gani. Wani abun sai Qur'ani dan wa musulmi. Kaga Qur'ani bai hutu ya ce musu ba haka din shirka, ya ce kana ya akula na ta'am, mabukata ne. Kenan in za ka yi riko, ka yi riko da wanda baya buƙata. Amma mabukaci kamar kamalan idan ka kama shi dukkan ku za ku rushe gaba ɗaya. Allah samu gani. Wa arafta annahu sallallahu alaihi wasallam qatalahum, kuma haka idan ka tabbatar da cewa manzon Allah ya yaƙe su ne ala hadha shirk, akan wannan shirka na kamun kafa da salihai da neman albarkasu da neman sa'a a gurinsu. Wada'ahum ila ikhlas ibada, ya kira su zuwa da cewa a tsarkake ibada ga Allah, ka a kuskura a haɗa Allah da wani ta wannan fuskar. An gane? Kama qala ta'ala wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masajid ma'ana guraren ibada, duk inda ake ɗora goshi. An gane? Ma'ana abin da take karantar da mu ibada ta Allah ce. Duk abin da sunansa ibada, to wannan haƙƙi ne na Allah, kada ku kuskura ku haɗa Allah da wani. An gane? Kenan masajid ma'ana mawdu' sujud, inda ake bautar Allah a ko ina yake ɗan uwa musulmi. Ma'ana ibada haƙƙi ne na Allah, kadda ka kuskura ka haɗa Allah da wani. Yanzu misalin rantsuwa ibada ce ko ibada ce? Idan ka rantsa da wani, mai hukuncin ka? Ka kafarce ma Allah. Dan saboda me? Ka haɗa Allah da wani, ko ba ka ba? Dan kaɗaita Allah ake a wannan furicin. Annabi ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut, wa man halafa bi ghairi Allah ya ce mi faqad ashrak. To duk wani dangin ibada, da ƙaramin da babban, da na cikin da na wajen, in ka kuskura ka danganta shi ga wani wanda ba Allah ba, ka haɗa Allah da wani. Haɗa Allah da shi ake masa shirka. Ina wanda ake cewa me? Shirka. Allah sa mu gane. Wa kama qala ta'ala lahu da'watul haqq. An gane? Tataccen addini, tsantsar ibada, wannan ita ce ibada sahihiya. Amma zaran ka zo ka yi ma Allah ibada sai ka garwaya da wani, to ibadan za ta zube gaba kiɗa da an yi shirka. Allah ce lahu da'watul haqq An gane? Ma'ana shine abin bauta da gaskiya, sauran duk ƙarya ne malam, babu na gaskiya a ciki. To don haka tataccen ibada ita ce wanda aka tsarkake Allah a ciki, ba a haɗa Allah da wani ba. An gane? Abin da'awa misali yanzu in za ka yi da'awa, kiran mutane zuwa ga addini ibada ce, ko ba ka ba? Amma idan ka zo kana son shuhura, kana son ka bayyana duniya ta san kamala, an yi shirka ko a shirka ba? An yi shirka malam, an yi shirka malam. Wannan tarko ne wani shaidan wanda yake haƙa shi malam. Idan baka yi hattara ma malam, kai ma ba za ka kuɓuta daga shi ba. Dan shaidan malam yana zo ya haƙa maka tarko malam da yawa a gabanka. In ka tsallake wannan sai ka faɗi cikin wancan in baka yi hankali, in dai ba Allah ma gidan dogo ba. To Imam Ahmad zamanin sa yake cewa fa, Imam Ahmad wanda aka haife shi bayan hijira da shekara 90, yau rasuwarsa shekara 1300 da kai, yake cewa wallahi galibin masu kira zuwa ga Allah manufarsu bayyana kansu ne, ba tallan addinin Allah ba, ba tallan addinin Allah ba. Da haka mutane a yi hattara game da wannan lamarin. Idan mutum bai hattara da wannan lamarin, ɗan uwa musulmi, zai ga da'awan da yake ma kamun ka mutu da'awar za ta ɓace, Allah zai binne ta malam. Kamun ka ɓace da'awar za ta ɓace. Kada ka yi tsammanin wai wani fasaha, wani wannan shi ke sa da'awan ta bayyana. La, la, ɗan uwa musulmi, Allah shi ke bayyana da'awa, Allah shi ke isar da saƙo malam. Ba wani surutun ka ba, ba wani kyan kayan ka ba, ba wani kyan hula ba, ba wani ana ɗauka ana yaɗa ba. Wallahi ko wasu malamai a Saudiya wanda muka tarda su, kamar su Abdullah al-Ghudayyan, wani shahararren malami ne malam, ilimi kam shakundum ne malam. Amma wallahi in ka zo darasin shi malam, in ya ga kan alƙalami, amshi alƙalamin yake, in ya ga abin rakodo hana yake, ci a kashe. Komi yake a cikin littafai yake, inda kai ɗalibin ilimi bai kamata ka rubuta ba, hana mu yake malam. Sala duk abu cikin kai yake da cikin mikutu, amma ba abin da ya kashe himma kamar ana rubuta ana ɗauka cikin sallah, hanawa yake malam. Kaga malamai malam masu ikhlas malam, kuma yana cikin almajiran Shinqiti, ka san Muhammad Shinqiti malam, yana cikin almajiransa wani malami ne malam wanda aka yi ya rasu yanzu. Shinqiti a Madina yake cewa, ya ce a cikin dare ya yi maholki, ya ga malaman salaf ga su sun taru a wata farfajiya, sai ya gani Abdullah Ghudayyan gashi shine a gaba, fuskan shi kamar rana. Ya ce yana falka da ya yi sallah asuba yana zamane, sai ya ji kira an ce Allah ya ma malam cika, Allah ya ma malam cika Abdullah Ghudayyan. In ka gan shi malam zabani, amma dan ilimi zabani yayi kyau malam, abun ya zama ado ne a gare shi. Inda jahili ne malam za ka yi kyamarsa, amma da yake malami ne zabayar sai ya ƙara huddo shi malam. Da ka je majalisinsa za ga ɗanwa musulmi hasken ilimi malam yanda yake kyau, gashi zabani kuma gashi nan mai kyau ne malam. Allah samu gane. To da haka komi ɗan uwa musulmi ka sa Allah a cikin lamarinka, ka sa ikhlasi a cikin lamarinka. Duk abin da za ka yi kamun ka yaɗa shi, wallahi ka tsaya ka tambaye kanka da kanka, dan me zan yi wannan abu? Me yasa? Dan na burge, dan tsaron zargin masu zargi, dan yabon masu yabo? La. Duk ka kore irin waɗannan shubuhohin tukunan, in ya so ka yaɗa lamarinka ɗan uwa musulmi. Allah samu gane. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke bauta ma wasu koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay. Allah ya ce wannan ba sa iya su biya musu daidai da ƙwayar zarra. La yastajibuna lahum bi shay, dan su ajizai ne malam, an gane, ba sa iyawa. Allah samu gane. Na'am. Malam ya ce wa tahaqqaqta anna sallallahu alaihi wasallam innama qatalahum, kuma ka tabbatar da cewa manzon Allah ya yake su ne li yakuna du'a kulluhu lillah, addu'a kam ta kasance baki ɗayanta ga Allah. Kaga abin da annaba suka zo karantar da mutane shi ba, a tsarkake addu'a ga Allah, kadda a kuskura a ba wani nasibi cikin addu'a, dan addu'a ibada ce. Baki ɗayanta ɗan uwa ta kasance ta Allah ce. Wan nazar, haka alwashi, ba alwashi da kowa sai da Allah, dan alwashi nau'i na daga cikin nau'ukar ibada. Ba ya alkawali a ce Na yi alkawali wannan idan ya warke zan ma annabi azumi ko zan yanka masa rago. La la la, alwashi ibada ce, ba a yin sa ga kowa sai ga Allah. Allah ya ce yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Kaga ibada ce, Allah ya yabe su. Duk abin da Allah ya yabo a kansa to ibada ce. Alwashi ba a yin sa ga wani mala'ika ko ga wani wannan sai ga Allah. Wazzabhu, haka yanka shi ma nau'i daga cikin nau'ukar ibada. An gane, in ka zo za ka shiga gida a ce to wannan akwai miyagu a ciki, in ba a zubar da jini ba aka ba su, to ta nan an bar Allah. A nan ne za su samu mai damar malam su zauna ma a cikin gidan da kyau da kyau malam. Za a zaunar da su ne, ba za a yaƙe su malam, dan ba a iya yaƙar su sai in an riƙe Allah. To a nan an bar Allah, a nan za su samu dama kuma a kan kamala. Don haka yanka ibada ce mai zaman kanta, ba a yin ta sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda ka je aka ce da kai sai an zubar da jini, to an bar Allah, an bar Allah. Wasu mutum biyu sun za su wuce, sai mutanen gurin suka ce a'a, nan gurin fa ba a tsallake wannan gurin sai in an kaddamar da wani abu zuwa ga gumakanmu innan, sai an kaddamar da wani abu ga gumakanmu, ma'ana ba a tsallake wannan, ba a wuce wannan gurin sai ka kaddama wani abu ga gumakanmu. Haka ɗin ibada ce, bayan daga kowa sai ga Allah. Amma su suka ce girmama gumakansu ne. Wani ɗayan sai ce ni ba abin da gare ni, suka ce ko kuda ka kama ka kashe akan wannan don ka yi taƙarrubi. Kaga haka ɗin shirka ne, ba a yin sa ga kowa sai ga Allah. Ɗayan da ya kiya sai suka kashe shi, ya shiga aljanna. Ɗayan da ya kashe kuɗa kuma ya mutu ya shiga wuta, ya shiga wutar jahannama. A za a ce ma ko da tantabara ne ka kaddamar ka yanka akan wannan gunkin namu, in baka ba a wuce wannan gurin. Dan su malam suna da khibra khatira malam, wanda sun san haka din girmama mi su a gurin su tsantsar tauhidi ne, ma'ana girmama wa'annan ɗinsu ne. Ko su ga kabarin waliyinmu ba a tsallake ta nan in ba kaddamar da wani abu ba, ba a tsallake mi ta nan in ba kaddamar da wani abu ba, in ba ka za mu bulala ka. Ya halitta kaddamar? Ya halitta ko bai halitta ba? Bai halitta ba. To idan suka ɗauko takobi suka ce wallahi ka kaddamar ko mu kashe ka, ya halitta? Ya halitta? A dalilin illa man ukriha fa qalbuhu mutma'innun bil iman. Idan ka tabbatar za a kashe ka, an gane, amma shahadar ta fi alheri, za ka yi tadhiya malam kamar a kashe ka kai shahada, amma wannan sai jarumi. Kuma in ka tsorata amma ya kasance ta baki ka ba su haɗin kai, amma in ta zuciya ka ba su to ka kafirce ma Allah. Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma in ka sallamar hadda ta zuciyar to shikenan ka zama bakin arne mana, ka zama arne. To don haka ba a yanka ga kowa sai ga Allah, yanka ibada ce. Don haka Allah ce fasalli li rabbika wanhar. Gane wanhar, Allah ce ka yanka dabba. Kaga a hajji ana yanka dabba da'a ga Allah, alayya da'a ga Allah ɗan wa musulmi. Don haka ba a yin sa ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istighasa kulluha lillah. Istighasa neman ceto, kana cikin tafiya ka faɗi a cikin wani rami mai duhu, to a wannan gurin babu wanda ya sai cece ka. Kana kama sunan wani ka kafirce ma Allah. Idan ka ce ya mala'ika Jibril a taimaka min, ko ya mala'ikun Allah a taimaka min, balantana wani guntun wani dan mai. To wasu ba ma salihai ba ne fa, an ɗauki su mutanen ƙwarai malam. Allah malam galib za ka gani malam in ka bincike rayuwarsu malam har kuɗin ganye ma suna yi, ƴan damfara ne. Kurin suka samu jahilai kawai malam suka ce ai su khalifofi na manzon Allah. To ta nan suka damfari mutane. Wallahi galibin ka bincike rayuwarsu malam, wallahi ba mutanen ƙwarai ba ne malam. Sai an je kiyama malam, ranar kin dillanci malam, za ga abin al'ajabi. Allah samu gane. To ba a neman agaji, an gane, agajin da mutum ba zai iya maka. Yanzu idan ka faɗi cikin irin wannan ramin, Kiran mutum mai amfaninsa? Kiran wani halitta mai amfaninsa? Bai da amfani, shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? Wa jami'u anwa' ibad, dukkan nau'ukar ibadu ba a yin su ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi ƙoƙarin tsare ibada, wannan shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'am.